الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ta addinin Musulunci, da ya yi sallama wanda Allah ya zaba wa al'umma ta musulmi, muna godiya ga Allah Ubangiji da ya haɗa fuskokin mu cikin wannan masallaci mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan da Allah ya ke sa a gona da albarkarsa. Ba dan komai ba sai dan ainihin miƙa ainihin ziyara ta da'awa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a ƙarƙashin jagorancin Ashek Malam Abu Sufyan Dumburin. Ba duka kafin mu fara cewa komai, duk da kasantuwa ni na zo sauraron wa'azi, to kuma ga shi an ce zan ce wani abu, to kuma ita dama wannan ƙungiya ya albarka, a kullum in ka zo wa'azi saurare, ba mamaki a ce za ka zo ka ce wani abu, domin ita haka da'awa take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayan cewa mu isar da saƙon Allah ko da da aya ɗaya ce. To kafin ce wani abu, akwai jimami da muke ciki, wanda kuma muna cikin wani babban rashi wanda muka fuskanta a dare shekarar jiya da dare, wanda shugaba na wannan ƙungiya ta Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ainihin Alhaji Ahmad Duka, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, wanda kuma ya koma ga Ubangiji. To muna fata Ubangiji Allah ka mai rahama, ka mai gafa. Abubuwan da wannan bawan Allah ya yi ma addini, muna roƙon Allah Ubangiji ya sanya su zama mai tsira, kuma su kuma mai farin ciki a canjin da ya samu daga wannan rayuwa ta duniya zuwa rayuwa ta barzakiya. Daga nan kuma Allah ya sa ya haye zuwa ranar sakamako ga baki ɗaya. Domin abin da yake a nan shi ne, ita mutuwa canji ne na wani wuri zuwa wani wuri. Amma ɗan adam idan yana raye a duniya, akwai ababen da ba zai iya fuskanta ko zai iya gani ba har sai in an tumara shi aka sa cikin kabari. To ita kuma lahira gida ne na sakamako. Ashe ɗan adam yana da tudu uku kenan: zama na duniya, wanda zama da yi na rayuwa ta ciki, akwai zama kamar muna cikin ciki matattu ne yanzu a duniya ko muna rayu, sannan akwai wata mutuwa da za mu koma ita ce ta kabari, sannan kuma akwai tashi da yi hisabi. To hakika wannan rayuwa ta zaman kabari ta fi firgici, ta fi tashin hankali, domin kasantuwa idan mutum Allah ya ɗauki rayuwarsa, tun daga ɗaukar mala'iku za su ɗaukar rai, za su nuna mai, za a tallata mai, a nuna mai lahirarsa. In bai yi aiki mai kyau ba, to kaga da wani ita ce lahirarka, ni'imarka, amma sabanin haka ka ga makwancin ka can, zai ga mummunan gida wanda bai da jin gani. Allah ka kare. Idan kuma mutum mumuni ne, bayan an nuna mai gidan wuta ya gani, hankalin shi ya tashi, to sai a ɗeba mai kewa da can, to ga inda za ka fuskanta ta rahama. Daga nan ɗan adam zai kusa cewa kawai a kama aikin Allah, ya koma zuwa ga hutun ni'imarsa da zai fuskanta. Allah ka sa mu dace da wannan lokaci. Abin da ke a nan shine, kamar da yin bayani, shugaba ya ma addini iya ƙoƙari, kuma muna fatan Allah ka sa ayyukan da yi su zama mai rabota da aljanna. Sannan kuma shugaba mai bin sana yanzu, muna fata Allah Ubangiji ya ba shi ƙarfin gwiwa bisa ga ainihin aiki, kuma ya sa shi ma ya cika da imani da kuma ayyuka na gari bisa ga ƙari da akan abin da ke a kai. Allah ka sa mu dace. Na canza ɗan uwa mai wa'azi Kuma ya ce ina daga cikin wanda zan yi wa'azi. To hakika wa'azi, kamar da na yi bayani, abu ne wanda ya zama to cewa abin da Allah ya baka dama, ko da aya ɗaya ko hadisi ɗaya, idan ka isar, to alhamdulillah. To kasantuwar ban shirya wa wa'azin ba, sai a yi haƙuri da abin da za a yi. Za mu yi bayani akan ambato mai rushe jin daɗi. Yadda ɗan uwa ya tashi ya yi bayani akan wa'azi akan tarbiyya, kuma ɓangare mai tsada mai ban tsoro shine haƙƙi na biyayya ga mahaifa. Hakika wannan wa'azi da malam ya sauka a kai wa'azi ne wanda ya zama cewa a rayuwa tarbiyya tana ta tafiya, amma kuma ne ayyuka suna ta durƙushewa. Da fatan Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana umarni da mu tsoronsa kuma mu mai ayyuka domin ya mana sakamako bisa ga ainihin idan ma'aikata mai kyau za mu samu sakamako na kyawawan ayyukan da muka yi a gidan aljanna. To zan yi bayani akan abin da ya shafi ambato mai wuce jin daɗi. Ambato mai wuce jin daɗi ita ce kan abin da ya shafi makoma da lahira bayan mutuwa. Hakika akwai tashin hankali a kanmu wanda rayuwar ta riga ta lalace, kuma kullum duniyar nan ba ma tunanin cewa yaushe ne rayuwarmu za ta koma ga Allah sai kaɗan daga cikinmu. Wannan hadisi mai ban tsoro na Abdullahi bin Umar da yake cewa idan ka waye gari kada ka yi tsammanin za ka yi yammaci. Hakika mun karanta wannan hadisi, amma ba ma zuwa muna tunani a kansa. Domin rayuwa ga shi nan muna gani, in ba ta zo kanmu ba sai mun cewa wannan hadisi kamar suna ne kawai, ambato ne kawai. Saboda ne in mai imani ya san da cewa rayuwarsa tana wajen Ubangiji ne, kuma lokacin da zai Allah zai karɓe shi, Ubangiji ba zai shawara da shi ba kamar yadda sanda zai halicce shi bai shawara da shi ba. Ashe kullum akwai wannan akan mu, akwai tashi hankali a kanmu. A lokacin da Allah ya halicce mu a cikin cikin mahaifanmu, ya ba mu ajiya a cikin mahaifa ta iyaye. Kada mu manta akwai hadisi mai ban tsoro, hadisi mai tashin hankali, hadisi mai firgici. Lokacin da Allah ya wakilta mala'ika na mahaifa a cikin cikin mahaifiyoyin, akwai wasu kalmomi wanda Allah tsakaninsa da mu ya yi interview da mu. Bayan da Allah ya gama cika halittarsa, a sanadiyar mala'ika ya yi tambaya ita, ya Ubangiji, wannan sako da ka bani na kula da mahaifa, halittar da ka ba bawa yadda ka so da shi ta cika. To mala'ika na ya wasu tambaya guda uku masu ban tsoro. Daga cikin waɗannan tambayoyi ya tambayi Allah, shin wannan bawan Allah yaya makoman arzikinsa? Allah sai ce to ka rubuta mai adadin abin da zai ci, zai mu'amala da shi, da abin da zai taɓa. Ɗan adam bai sai kuma a ɗan adam bai isa ya mutu ba har sai wannan gaba ta arzikinsa ta ƙare. Allah ya gama rubutawa. Kun ga wannan sako ne, duk abin da za mu ci mu sha, abin da za mu saka da abin da za mu riƙe, Allah ya gama tsara shi tun a cikin cikin mahaifiya. Na biyu, Allah ya rubuta cewa mala'ika ya tambaya ita, to ya Allah, gashi wannan bawa naka yaya ainihin sakamakonsa, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna? Shi ne kalma mai ban tsoro. A nan take Allah ya gama mala'ikan nan shaida, a ya gaya wa mala'ikan nan amsa, ya ce wani da na halitta a cikin wannan ciki na mahaifiya ɗan kaza ne. Bace kalma mala'ika ya tambayi cewa ɗan menene, bi ma'ana ɗan wuta ne ko ɗan aljanna? Allah nan take ya ba da jawabi, ya ce ɗan kaza ne. To a lokacin.
Da Allah ya ba da wannan amsa, dukkanmu nan mun san wannan amsan da Allah ya ba mala'ikan nan, amma ga shi gaba da mun manta. A wannan mantuwa ita ce da ban tsoro ke tashi hankali. Duk nan an ambace mu, ni, kai, dukkan mu an faɗi cewa mu ƴan kaza ne, kuma a lokacin da kake cikin mahaifiya mun san mun ji wannan amsa da Allah ya ba mala'ikan nan wanda aka wakilta a mahaifa, to amma daga baya an manta. Yasa wannan abu yana tashin hankali. Tunanin rashin sanin makoma tana da tashin hankali. Don haka dole mu dinga tunani ya ƙarshen makomar mu take. Don haka abin da ke nan a nan shi ne ta inda za ku samu wannan rabauta shi ne ta hanyar ayyuka nagari da kuma ƙoƙarin addu'a ga Allah ya sa ayyuka su dinga zama karɓaɓɓu ne ga Allah. Dan galibi sai mu dinga ibada muna ganin cewa a'a, daga mun zo karɓaɓɓa ce wajen Allah, to wannan akwai kuskure. Sahabbai magabata Allah ya ƙara musu yarda. Yanzu kaga cewa ɗan satuttuka da suka wuce muna cikin ibada mai tsada, ibada mai girma, ita ce Ramadan, ko ba haka ba ne? Galibi da yawa karatun Alƙur'ani mu ya ƙaru, na fulfulun mu ta ƙaru, hatta tahajjudi duk ga su nan abubuwa na ibada. Amma da yawa waɗanda suke yin abun nan domin Allah, shi kawai Allah ya san su. Wanda ba sa yi domin Allah ta ɓangaren karatun Alƙur'ani ne, na fulfulu ne, Allah ya riga ya san domin wannan wani abu ne wanda yake na gaibi. To dan haka ya kamata duk abin da za mu yi, mu dinga duba tsoron Allah a ciki, mu dinga duba cewa misalin da Allah zai tambaye mu a kansa shine abin tunani, ma'ana mu yi aiki domin Allah. Allah ka sa mu dace. Kamar da bayani, wa'azina zan yi akan mataki na ambato mai rushe jin daɗi, ita ce sakamako bayan mutuwa. Hakika Allah subhanahu wata'ala ya ga mana cikin Alƙur'ani mai girma akwai wata rana da za ta zo, ita ce ranar tashin alkiyama, wanda wannan rana rana ce ta tashi hankali, ya ce ta fitina, sai ga wanda Allah ya sa ya haye da ayyuka na gari. Allah ka sa daga cikin waɗannan ayyuka na gari. Domin me? Akwai wurare guda uku wanda ɗan adam bai da wata walwala a ranar tashin alkiyama har sai ya ga ya tsallake su. Na farko shine bayan an tashi ɗan adam daga cikin rayuwa ta kabari. Wannan tsayuwa da za mu yi a gaban Allah, hakika tana da tashin hankali, tana da firgici, tana da tsoro, tana da wata fitina wadda Allah kawai shi ya san yadda take. Amma Allah ya ga manzo Allah ya ga mana cewa a cikin littafinsa wannan rana rana ce wanda ke ta tashin hankali da firgici, inda Allah madaukakin sarki ce mana: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Saboda Ubangiji Allah yake gama cikin littafinsa mai girma domin jawo hankalinmu kada mu shagaltu da wannan yini Mai tashi hankali, mai firgici. Sai Allah ya gama cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Wa kenan? Allah mahaliccin. Ina ya kamata ku ji tsoron Allah? A rayuwa ta lahira ko ta barzaku? A wannan rayuwa ta duniya. A rayuwar duniya yake aiki, lahira ba ya aiki. Da abin da ka sani na ibada, tun daga kan azumi, zakka, hajji, ba a yin ta a lahira, a duniya ake aiki da ibada. To sai Allah ke gama cewa ya ku wanda suka yi, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Domin me? Yake inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lallai haƙiƙa ranar girgiza ta tashin alkiyama wani sha'ani ne wanda yake mai girma. Ubangiji da kansa yake cewa al'amari ne mai girma. Ubangiji shi yake cewa tashin alkiyama wani al'amari ne, ma'ana wani babban al'amari ne mai firgici, mai girma. Sai Allah ya ba wani misali, yake cewa yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da mai ciki ko yawma tarawna, ranar da tazhalu kullu murdi'atin, akan kowace mai shayarwa, amma arda'at, ta jefar da abin da ke hannunta na shayarwa. Ka duba ga tausayi na tsakanin uwa da ɗa, musamman jariri. A iya tausayinka, ka duba ga ko da dabba ce ya aka ce yau gashi ta haihu, za ka je ka ƙwace mata ɗa, ya kake gani? Sai inda ƙarfin ya ƙare. Amma sai gashi yau ɗan adam, mace mai tausayi, mai shayarwa, za ta ce mata abin da ke hannunta na shayarwa. Mai ciki a wannan rana, in wata 1 ne ko wata 9, ya isa haihuwa don wahala kawai. In yau ma cikin ya shiga ta gudu, sai ta fitar da shi, saboda tsabar tashi hankali ta musiba. Allah ya cewa bayan wannan ta mai shayarwa da mai ciki sun kasance sun shiga cikin wannan hali, to sannan ga al'umma a cikin filin alkiyama. Allah ya ce wa taran nasa mene su kara, za ka ga mutane suna maye. Ku duba mu gani, yau ɗan sharisho ko ɗan giya ya sha abin maye, ya rayuwarsa ke kasancewa, yake kasancewa? To amma mu wannan ba abin maye muka sha ba, in ji Allah, tsanani ne da wannan yini ta azabar Allah. Shekarun da Allah zai ba mu irin kimanin akalla shekara 50, kimanin shekaru na duniya, Allah bai ce mana komai ba. Muna nan a tsaye muna jiran abin da Ubangiji zai yi da mu. Ta haka da zaka tadda gajiya, wahala ta sa al'umma suna ta layi, wannan ya kaɗa nan, ƙafafuwa ba a magana, ana ta tunanin ceto ceto, wani hali ake ciki. A wannan fili na alƙiyama ne ɗan adam har yake ganin cewa kai, ina ma mu samu sauƙi, a zo a zartar da hukunci kawai, dan wutan masu kawai wutan ya tafi, dan aljanna ya san aljanna ya tafi. Ku duba gani, kafin sakamakon ba akwai ayyuka ba, amma shi gani muke a wannan tsayuwa da za a yi, har ‘yan adam wahala ta sa suna kiran a cece su a gama menene hisabi kan kuma ya sama komarsa. Da haka wannan yini Allah yake cewa za ka ga mutane suna maye, amma ne ba su sha wani abu na yake sa maye ba. Walakin na azabar lahi shadid, tsananin azaba Allah ce kawai wannan yini mai girma. Ashe ko inda Allah ya gama cewa wannan abu zai tabbata zai yi, to me na shirya, me ka shirya, me kika shirya, me muka shirya ma wannan tsayuwa ta Allah? A wannan tsayuwa ne Allah Ubangiji, hadisi ya tabbata cewa a wannan rayuwa Ɗan adam za ka tadda wani zufa kawai ta wahala ta kai yana kwarara tun daga kansa a yi ta tafiya har sai ya fara sauka ƙasar da Allah ya aje, domin wannan ƙasa ba ita za a yi wannan hisabi ba. Sai ya fara ɗiga tun yana ɗigo kaɗan, zai fara zuwa kamar safa a gare shi, zai zo zuwa ainihin misali ƙorinsa, zai zo gwiwarsa, ya zo gaba gaba, wani sai ya shanye shi gaba da zufarsa ne na wahala a wannan rana kawai. A wannan rana ba za ta zo mana ba. Wani gobe da sauƙi rabin jiki zai shanye da zufa na wahala na wani, wani ko iya mai gwiwa, wani iya yadda safa take, wani kuma za ta ɗiga da kyau a ƙasa, wani kuma Allah ya sauwaƙe mai. Allah ka samu daga cikin waɗannan rabu. Wallahi akwai tashi hankali a kan a wannan rana. Bayan wannan yini mai tsanani na azaba, sannan Allah zai buɗe rana, za a feɗe ta gaba ɗaya, za a bijiro ita. Bayan Allah sa an darkake ta, za a dawo da ita, domin ita wannan rana ba irin wannan bace, wata ce ta daban, ta azaba ce. Za ta dinga tafarfasa kwakwalwar mutane, kwanya tana zagonyewa tana fita, yadda ka san darge in ya cika a tukunya yana fita, haka ita ma da tafasa ainihin ƙwaƙwalwa ta al'umma wanda suka bijirewa Allah ran tashin alƙiyama. Ubangiji a wannan lokaci zai bai iya shekarun da ya so bai kula mu ba. Daga nan da za mu ci tunanin ta, to me ya kamata, me ya kamata? Daga nan ne Allah zai ma kansa kirari, zai ma kirari da kansa. Allah Ubangiji zai tambayi cewa ina wata halitta a doron ƙasa? Babu mai wata magana. Zai tambayi a san wace halitta ce ta rage, ba wani mai magana. Allah zai ma kansa jikina da yake cewa kansa?
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Da amsar da Allah zai tambaya, to mulki yana ga waye? Mulki yana ga waye? Ina sarakunan suke ta mulki a cikin duniya? Ina wani da yake tunanin shi wani ne? To yau in akwai wani mai iya wata magana ya zo, ina mulki, ina magana tasa? Babu wani ɗan adam zai iya magana. Da kansa ne Allah zai ma kansa jikina, ya ce mulki yana da rashin mawayi mai hikima. Allah ka sa mu dace. To a wannan rana, bayan an samu wannan sakamako, muna bayani akan ambato mai rashin jin daɗi, shine rayuwar mu ta duniya mu zabar ta zuwa ga lahirar mu. Har ila yau cikin wannan alqur'ani akwai wata aya da Allah ya ƙara siffanta mana wani hali da ‘yan adam za su fada, inda Allah ya tafi iza ja'at as-safa.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah yake gama cewa fa iza ja'at as-safa, idan mai afkuwa, mai firgici, mai kwankwasa ta tashi hankali ta afku, mece ce kenan? Ita ce alkiyama. To Allah wanda ba shi idan wannan hukunci na Ubangiji ya zo na ranar tashin alkiyama, yawma yafiru al-mar'u min akhihi, a wannan ranar za ka tadda mutum ɗan uwa yana guje wa ɗan uwansa. Me gudun nan? Yana gudun cewa in yau ɗan uwan nan nasa ya koma ga Allah, akwai haƙƙinsa akan ɗan uwan nan, to duniya ba ake yafiya. Yau kana neman ƙaninka ko yayanka ko ɗan uwanka da ya zo, to shi gudun ya sa akwai matsala, za ga na bijire wa ɗan uwan nasa. Kowane ɗan uwa yana gudun ɗan uwansa kansa haɗu, Ƙila akwai wani haƙƙi ko da kwatankwacin ƙwayar zarra da yake so a biya shi, a karɓa mai a wannan rana, bai so ya gan shi. Ka duba gani, ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗan uwa da ɗan ƙani, ko kaza, irin zumunta ta duniya. To a ranar kana guje mai, shi ma na guje maka ne. Kafin Allah zai kamo wanda ya zalunci cikin ya yi hisabi, amma kowa yana guje ma kowa. Allah yake cewa wa ummihi wa abi, mahaifiya, ka duba gani girma irin na soyayya ta mahaifiya da kuma girma irin na mahaifi, irin soyayya da ɗa uba yake ma ɗansa, ko abin da uwa take ma ɗansa ɗanta, ko kuma abin da shi ɗan yake ma uba, ko abin da ɗan yake ma uwa. Mun san a duniya a shaƙuwa ɗa, ko da an jarabce ka da shi, idan misali fitinanne ne, za ka tadda galibi kana son shi, amma halin ne kawai ba ka so, haka ne? To za ka tadda a wannan ranar sakamako, uwa da uba kowa na neman kowa ne, saboda uwan ma tana neman ainihin mijin, mijin na neman matar, sannan ɗan na neman uwar, uwar tana neman ɗan. Haka ran tashi alƙiyama ta kasance. Ashe kenan duk wani abu za ka wa mutum a duniyar nan ba kawai ba ne, kyautata da mu'amala a duniya ake, matuƙa babu zalunci. In da zalunci, to a wannan rana fa babu magana, kowa na ta kansa ne, kuma kowa na neman menene dan wani abu. Mahaifinka da ya haife kana tunanin cewa ina yake yau, ko da dan wani abu na abinci maka na daga cikin zaluntar da ya maka ta haƙƙinka da bai baka ba. Kai ma uban nan kana neman ina ɗan nan yake, kana neman wani haƙƙi da ya tauye maka a rayuwar duniya a baka. Mata za ta buga ƙafa, kai da kake mu'amala da soyayya ta a duniya, lahira tana neman, tana ganinka sai farin ciki, tana neman wannan haƙƙi da ka cutar da ita a duniya, Allah ya cire mata a wannan rana. To za ka tadda uwa da uba suna gudun junansu. Shine Allah yake cewa wa ummihi, da mahaifinsa, wa abi, da babansa. Kowa yana guje wa ɗa, su ma waɗannan iyaye suna guje mai, kuma haka su ma uwa da uba suna guje wa junansu. Allah ya ce wa sahibati, da matarsa, wa bani, da ƴaƴaye. Ka duba gani soyayya ta matarka yau gaba da ran tashi alƙiyama, idan duniya ta ƙare, tana gudunka saboda haƙƙinta, haƙƙinka da take kake nema a gare ta. Ita ma za ka guje mata ba dan komai ba, saboda menene? Haƙƙin da ka taɓa nata. Duk wannan ana kawo wani, Allah ce za a yi haka kafin ya tattara, kuma zai tattara ɗin. Duk gudun namu za a zo a haɗa mu, za a nemi hisabi da biya da jiya da ƙiyasi, duka Allah zai wannan shari'a. Domin Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa kowace rai za a saka mata bisa ga abin da ta aiwatar. Allah yake ta ba ma zalunci a wannan rana. Don haka ko da misqalin zarratin ne, yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana wani gargaɗi, yake cewa duk wanda ya kasance a tsakaninsa da ɗan uwansa a rayuwar duniya akwai wani haƙƙi a tare da shi, ko da ƙwayar zarra ne, ya yi gaggawan biyan sa tun a duniya kafin ranar dinari da dirhami ba su amfani. Akwai bashi, biya tun a duniya, domin a wannan ran tashi alkiyama ba a ɗauko 1,000 'yan Najeriya, ba a ɗauko 500. Dan ka cuce shi 500 ko 1,000, kana ganin ya to wannan abubuwa ayyukan namu nawa ce, yan 500 ba mai ba ne. To Allah ba haka hisabun sa bake. Hisabun Allah a ranar babu dollars, babu coins, babu wata takardu na kuɗi. Abinda kawai zai aiki a wannan rana menene? Daraja ta lada kawai. Don mutane su gane wannan hisabi ba, kar ka yadda da wani haƙƙi naka, kuma haƙƙin na ba wata kan dukiya kaɗai ba, a'a, wallahi ko da da harara, ko da da harara ka harara mutum a duniya da sunan ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi, sai Allah ya cire ka ranar tashi a kiyama. In tsungulin kai shi ma za a cire. Sanda Allah zai zo, dama dan adam mun ci akwai wurare guda uku wanda dan adam bai walwala sai ya ga ya tsallake su. To daga ciki akwai wajen biyan bashi na haƙƙin da ka taɓa na ɗan adam, ba ka da walwala har sai an gama ƙiyasi da awo, kaga kayanka sun tabbata daidai suke, to nan ne farin ciki yake. Amma kafin nan, kun ga wannan shine waje ɗaya da ba a walwala tsakaninka, sai sanda gaba ɗaya za a hau siraɗi, shi ma baka waiwayin waye kusa da kai, Sai ka tsallake, sai kuma sanda za a ce maka yau ga certificate ɗinka ka hai, an baka ta hannun damanka. To wannan gurare guda uku suna tsada, kuma ana san ɗan adam ya yi takatsantsan da su. Ina fata an fahimta. To lokacin za a zo awo, misali mun yi bayani akan cewa sakamakon awo na duniya ba irin da lahira ba ne. A lahira za a bijiro da ayyuka na bayi a gabanka. Allah zai kira dabbobi. Idan akwai mai ƙaho wadda ta yi rayuwa ta duniya, rago ya tunkuri rago ɗan uwansa ya karya mai ƙaho ko ya ji mai rauni, Allah subhanahu wa ta'ala zai tattara dabbobi ga baki ɗaya ya ce to kai dabba, wannan dabba ta zo, wannan ta zo a gaba ku, a ce to yau rana ce ta kiyasi, ta hisabi. Don haka wannan rago rama abin da wannan dabba ta maka. Nan take zai zartar da hukunci, ya rama adalci na Ubangiji. Daga nan sai Allah ya bai da su turbaya. An gane ko? Su dabbobi babu hisabi na tunanin aljanna ko menene wuta su, amma menene akwai kiyasi na haddi na zaluncin da wata dabba ta ba wata a duniya, sai Allah ya sanya wacce an fita mata da haƙƙinta ta rama, to sai a ba da su mai turbaya. To su dan adam fa, namu aikin na ga muku ba kuɗi suke amfani ba. A ranar za a bijiro da ayyuka, domin akwai awo, akwai ko menene skeli. Su wannan skeli ana gwada ayyukan ne bayan an gama tantancewa. Za a bijiro daga lada ga baki da nan gefe ɗaya, za a kawo zunubi kuma su ma ga su nan gefe ɗaya. Bari mu ɗauki misali a duniya, a ce an kawo aikin mutum na lada kamar kimanin yana da kima ta darajar lada kamar 10,000 misali zan kawo a nan, ga 10,000 na ajiye, zunubi kuma 5,000.
A ɗan gyara zan siya biyu kawai zan je.
Ana fahimtar wannan misali?
Wayoyin mu na guda.
To misali ga lada 10,000 an kawo ta, ga zunubi 5,000. Kaga da ido ya gani, kana ganin kana farin ciki ka haye. To ba na haihuwan take ba. Mun ce ku akwai wurare uku da ɗan adam bai walwala sai ya gani. To wannan shine sai kaga cewa wannan 10,000 ta ƙare lafiya, watan 5,000 inda ita zunubi ne, wannan kuma 10,000 lada ce. A ido kaga cewa ka haye. To daga nan ana cikin haka sai wani ya zo ya ce, ya Ubangiji na, ka haranta wa kanka zalunci da kanka, kuma ka sanya mu a tsakanin mu haramtacce, kace kada mu yi zalunci. Wannan ya tabbata cikin hadisul qudsi ba? Da sai ya ce, ya Ubangiji, wani dan wance a duniya kai ka sani Ubangiji na ya taba zuwa ya mu wani sharri abin da ban aikata ba. Allah, ina roƙonka wannan rana baka zalunci, ina son haƙƙina na ƙazafin sharrin da ya mun, Allah a fitar mu da haƙƙina. Nan take Allah zai ce tabbas aikin mu adalci ne a yau, ya maka wannan abun kuma ni na sanya maka, don haka haƙƙinka zan fidda maka. To sai a duba, sai Allah ya ce to misali haƙƙin ƙazafi a yau muna biyan shi kamar misali ₦2,000 ne. An gane ko? A wannan kaya da ka zo da kayanka ba, a nan za a cire lada kima ta 2,000. Sai a ce to wani ungo ya kasa a cikin kayanka. Sai a ɗauki kayan nan ana kirya sa mai a cikin kayan shi na ayyukan shi na kirki. Yanzu misali shi yana da kima abin 10,000, an cire 2,000, saura nawa? Saura 8,000. Can kuma ga 5,000 can tana can ta zunubi. Sai wani waiwaye ce, ah to ya Allah, ai wannan bawan Allah ban manta shi ba a duniya, muna zaune a makaranta ya taɓa tsunguli na, tsunguli na. Sai Allah ce tabbas na sai ya tsungule ka a duniya, wanda ka san ka tsungule shi haka ne. To yau tsunguli muna biyan shi akan 500 ne misali, sai a cire wannan 500 ta tsunguli kana gani. Kuma wannan na ga ba wai kuɗi ba ne, a'a kaya ce, lada ce ake aiki. Kuma kan manta an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan kiman girman lada, ya ce lada ɗaya kawai ta kai dutsen Uhudu girma a nauyi, kuma a ce madarar zinari ne. To haka za a cire wannan abu. Ana haka kila ayyuka ba su kare ba, sai wani zai ce ya Ubangiji, a duniya wannan bawan Allah ya taɓa suka na ko ya taɓa sara na, Allah ina roƙonka diya ta nake nema a duniya ba a cire mu ba, Allah a bani. Nan ma Allah kai ƙarshe mu ɗauki cewa wannan 10,000 da kake takama da ita ta kima to ta ƙare, kuma ba a gama biyan bashi ba.
Can kuma ga zunubi 5,000. To da haka kila idan wannan illoli naka ba su gama karewa ba, za a koma kuma ana kaftaro zunubansu ne, ana ragewa, ana ƙara maka a cikin wancan. To kaga daga nan mene? Tun daga nan ɗan adam bai da farin ciki, ya ga kwalele, ga lada da yawa ya gani, amma wajen biyan haƙoƙi sun ƙare, kuma bai gama biyan bashi ba. Daga nan sai Allah ya tafi a jayi, za ta bari shi zuwa ga wuta. Ba wani sakamako, sakamakon shi kawai za a bashi certificate ɗinsa ta bayan hannunsa, za a ƙula hannunsa ta ƙirji, ya fita baya, a miƙa mai takarda ce ya karanta. Zai karantu? Ba zai karantu ba. Don haka sai a ɗauke shi a ja da shi zuwa ga azabar Allah. Kaga duniya ta mai ya ma kansa rayuwarsa ta duniya asara, ba dan kuma ta haƙƙi na ainihin zalunci da aiwatar. To da haka yan uwa, mu tsoron zalunci. Wallahi maza Allah ka ce mu tsoron zalunci, domin zalunci duk kai ne ranar tashin alkiyama. Zalunci duk kai ne, ba wai a duniya ka zalunci wani ba, koda da harara ko zagi ko mari ko duka ko haƙƙin dukiya, kana ta jin daɗi, ƙila har ya uya baki ya ce maka Allah isa, sai ko damuwa ba kai ba. To a kwanan ta wuza kin menene illanci, a kwanan da rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Allah ka tsere mu. Shi kuma wancan mai sakamako na biyu, idan aka zo da ayyuka na lada da zunubi, ɗan adam kuma ga zunuban shi su kuma a gefe ɗaya, to shi ƙila yana da riba a can, ƙila ga kima abin 10,000 na zunubi ne, ga kima abin 5,000 na lada ne. To idan aka zo wajen gwaje-gwaje, shi ma kila akwai haƙoƙin da zai tattara ran tashi alkiyama. Sai kaga ana ta ɗibowa, ana ta ɗibowa, ana ta ɗibowa, ana biyan shi bashi. Sai ka tadda kafin wani dogon lokaci bawan Allah nan ya tara dukiya mai yawa ta abin da za ta iya kai zuwa ga rahamar Allah. To kaga kenan a taƙaice kenan, me ya kamata mu yi? Mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, kar mu bari wannan wuni na hasara ya kullo muna, muna da haƙoƙi na al'umma. Allah ya kiyaye mu, Allah ka sa mu dace. To don haka ranan da Allah Ubangiji yake cewa ranar alƙiyaman nan sha'ani ce wadda ke mai girma, mu ji tsoron wannan rana. Kun ga a nan a taƙaice ba je ko ina ba, wannan rayuwa ce kawai da aka yi, akwai siraɗi. Kun gani, akwai tsallaken siraɗi. Shi kuma menene? Wata gada ce wadda Allah ya yi ta tsakanin wuta da aljanna, domin babu wani ɗan adam har sai ya gitta ta kansa, in ji Allah subhanahu wataala. A wannan siraɗi shi ma menene? Za a bijiro abubuwa ga baki ɗaya. Amana tana kan wannan siraɗi, sannan zumunta tana kai, duk wani abubuwa da muka sani ga baki ɗaya da Allah ce mu kiyaye su suna kai. Wani zai hawo ya taka ko ina ba a je ba, siraɗin na zai yanke da shi ya afta zuwa ga wuta. Wani kuma gaba ɗaya zai wuce ana figansa, nan a ja, nan a ja, nan a ja, a samu kafin ya samu ya tsallake da ƙyar, sai ya kai zuwa ga menene? Sai ya kai zuwa ga cewa ya kai ƙarshen ta, amma da ƙyar ya samu, amma zai koma jikinsa babu wani nama a ciki. To kaga wannan menene? Shi a taƙaice dai gashi ya tsira dai, amma a wannan siraɗi saboda rayuwarsa ta amana ta fusga duk abubuwa na haƙoƙin da aka sa a wannan siraɗi, wannan rabo ya ja, wannan rabo ya ja. To shi fa amma wai da sauran imani ne, inda har an tafi naman jikin an yayyage, amma ya samu ya tsallake wannan siraɗi da kyar. To don haka yan uwa, dole mu ji tsoron Allah. Wallahi babu jin daɗi a gare mu har sai mun gashi mun koma ga Allah. Ayyukanmu da muke ta yi na duniya kar su zama muna tunanin cewa sun isa su isa mana ran tashi alkiyama. Mu dinga cewa ya Allah ka karɓa mana. Aikin sahabbai kenan. Sahabbai ko da ibada suka yi ta abin nan, suna cewa Allah ka karɓa mana ne. Ba mu mu dinga la'afari da wannan aiki da muka yi ba, muna ganin kamar menene, eh, mu isassu ne, Allah ya riga ya karɓa. A'a, ka yi ibadar kuma ka zan ka bi da addu'a na cewa Allah ya karɓa mana. Akwai aiki gare mu, kuma mu yi ƙoƙari mu yi wannan shiri domin tarban wannan rana take da firgici da tashi hankali, kamar yadda Allah ya ga mana cewa za ta zo, kuma za ta zo da bakatatan, babu zato babu tsammani. An gane ko? Duk da Allah ya gaya mana cewa akwai ranar za ta zo, ita ce ranar Juma'a wadda ba ta da me, Asabar kenan ko? Ita ce ranar alkiyama, Juma'ar da ba ta da Asabar, amma tana da Alhamis, ba ta da abe Asabar. Domin wannan rana ta tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya abin Allah ya gaya cewa a ranar Juma'a ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a tashi alkiyama, amma dukkan wata halitta tana tsoron wannan rana, banda wata halitta guda biyu, su ne sakalai.
Su ne tsakanin jinsin mutum da aljani, su ne wannan rafkanuwan ba sa jin wata nadama. Amma duk wata dabba da kome shi za ka tadda a wannan rana ta Juma'a yana da firgici da tashin hankali. Bikin sa gaba ɗaya rafkanan mu za ka tadda gashi ma Juma'a ta zo, amma muna wasa da ita, muna wulaƙanta ta. Sai ka tadda wani gashi ranar da aka ce za ta shi alkiyama cikin bai sani ba, ko kila ita ce. Eh, babu da garanti inda Allah ya ɓoye kansa. Tabbas an ce akwai alamomi, alamomi. To alamomin da suka bayyana na alkiyama ai suna da yawa, yan adam. Haka ne, alamomi sun tabbata suna da yawa, abin da suka rage mana kalaci ne. To da haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye ibadan mu, mu ji tsoron Allah, mu tsarkake ayyukan mu. Da fatan duk da na ce ban ɗauka cewa zan ce komai ba, kuma an ce in ce wani abu, ina ganin ya kamata in dakata. Da fatan abin da na yi bayani akan shi, Ubangiji Allah ka saya mana albarka a cikinsa, kurakuran da na yi kuma a ciki, to don haka akwai malamai na kusa, ko da na fita ne, Ubangiji Allah ya sa sai a nuna mana kuskuren da muka yi. Allah ka sa mana albarka, Allah ka sa mana ainihin alkhairi, ka sa wannan rana mai firgici idan ta zo mana, Allah ka sa kuma masu farin ciki ne a cikinta. Allah ka sa mu dace, Allah ka karɓi dukkan ibada mu gabaki ɗaya. Eh, to bari za su yi bayani insha Allah.